Na biyu, kan kuguguwa, ana kiran wani maciji kuguguwa. In ka je wajen masu maganin gargajiya ka ce kuguguwa, za su nuna maka kansa. Idan mace kake so ka kasa samu, malamai sun yi aiki, kowa ya yi an kasa, ka nemi kan kuguguwa don Allah ka buɗe bakin, ka rubuta sunan yarinya a jikin fefa ka saka a bakin ka rufe, ka ajiye a wurinka. Na baka sati ɗaya sai yarinyar ta kawo kanta. Idan ka ga mota mai kyau kana da sana'a, ka ɗauki lambar motan ka saka a cikin takarda, ka saka a bakin kuguguwa ka rufe. A gida kan kuguguwa na san wani sirri a ciki zai yi ma, in na gaya maka zai yi ma nauyi, ba za ka taɓa yarda kan maciji zai yi wannan ba. Kuma na yi na gani, zan zo in bayar in Allah ya yarda. Idon kuguguwa da idon baƙin maciji mallaka ne. Idan an ce ba mallaka ba mai kama mace, ƙarya ne. Za ka saka a cikin abinci ka ba wa kare, ba mace ba fa, ka ba wa kare, in kare ta ci matan za ta zo ta kwana wurinka. Kun fai kun ne.
Abun da ya sa aka ce harshen kwaɗo yake sa ka ji yare kala-kala, idan kwaɗo yana kuka yanzu ka saurara, sai dai kai in ba kai mai ilimi ba ne. Kukan kwaɗo subhanallahi bagara, haka yake cewa subhanallahi bagara idan kwaɗo tana kuka. In ka saurari kukan kwaɗo, kwaɗo namiji kukansa daban, na mace kukansu daban. Duk ni ina bambantawa. Idan kana so ka mallake na mace ko kina so ki mallake mijinki, harshen kwaɗo. Amma ba kwaɗo mai gajeren kafa ba, don kwaɗo mai gajeren kafa sukutum nashi har ƙashin shi duka guba ne. Maciji yana ɗaukan dafi a jikin kwaɗo. Kunama yana ɗaukan dafi a jikin kwaɗo. Amma akwai wani baƙin ƙwaro a jiki kunama yake ɗaukan dafi. Wannan kwaɗon mu muke kiransi kwamanyaga, a canja abu. A yi transfer. Ba na taɓa gaya maka bakin giwa tiyo wannan da shi ake transfer, cire kuɗi daga wannan gidan a mayar da shi a can ba. To wancan ƙwaron ma yana yi. Mu muna kiransi kwamanyaga. Mai gida, bari in ƙara baka wani sirri wanda idan ka yi, in Allah da za ka samu mustajabu, za ka samu abubuwan azumi har sallah ya zo ba za ka damu ba in Allah ya yarda. Sandan makaho za ka nema, sukutum nasa ka yayyanka ka ƙona. In ka ƙona sandan makaho, zabuwa, kan zabuwa za ka nemo ka yayyanka a ƙona shi shi ma. Ka ɗora a kan tokan sandan makaho. Ka nema sabulun salo. Ka ɗauki wannan tokan sandan makahon da kan zabuwan ka kwaɓa su da sabulun salo ya kwaɓu sosai. Sai ka saka soso ka ajiye kullum da safe ko kuma da daddare ka yi wanka da shi. Billahi ka yi ni a ɗazu na yi wanka da shi, abun da na samu Allah ya sani. Ina gyara wa kaina sannan ina yi kuma yana yiwuwa. Mai gida, akwai abubuwa wanda ba sai ka yi rubutu ko ka karɓi wani abu ko ka karɓa ba. Duniyan ne ya zamo abun tsoro. Don kana taimakawa mutum yanzu sai ya ce mushirki, kaza kaza, kai da ba mushirki ba shikenan. Tunda kai confirm kana da yaƙinin tunanin cewa kai aljanna kan akwai rabonka kana ciki ma ka shiga. Naka ne ka shiga. Allah ya ce aikin ka bare saka aljanna ba, in shi ya ga dama zai saka. Sannan Allah babu ruwansa, kare ma akwai karen da zai shiga aljanna. Ba mutum ba, akwai kare. Tsaban amanan karen Allah ya ce zai shiga. Ashabul Kahfi. Karensu ina da sirrinsa yanzu. In kana so ka tura mutum ma'aikata, ko ya yi laifi ko bai yi laifi ba, da wannan sirrin ne ake yi. Yamlikan misilina marnusun da barnusun sajinusun kafsa ɗahun kalbuhun kafta marnusun da barnusun sajinusun kafsa ɗahun kalbuhun kalkiɗimiri.